Husna, Alhaji ya kori ne, kuma korar da ya mata korar kare.
Baba ya saki Mero.
Kuma ba za ta dawo ba har abada. Shi sa na bugo maki domin kowa ya kare iyakarsa.
Nan ma an riga ta, domin jiya an ɗaura auren Jamilu.
Ke yanzu in banda abinki, akan me zaki kona masa ajiyarsa? Ba busasshen mage ba ko busasshen mutum ya kawo ya ɓoye, dan me zaki ɗauka ki ƙona masa?
Ya za ka zauna kai kai kaɗai a cikin wannan matsala? Babu wani mai lallashinka a kusa da kai.
To duk kalma ɗaya idan kika furta, ina mai tabbatar miki da cewa daidai take da kalmar saki. Idan kuma kina musu, ki furta yanzu.
Na yi shiru da bakina saki.
Ni fa Hajiya yanzu ba mai raba ce matsalata. Amaryar da Jamilu ya aura 'yar shi wace fa. Kin san ba irin shirin da ba za su yi ba dan ta ƙwace miji.
Yanzu yaƙi biyu ne a gabanmu. Hana Mairo dawowa nan gidan da hana ta koma can gidanki.
Kuma wallahi Jamilu, Allah ya isa tsakanina da kai. Ne maka rana kuma kai mun dare.
Ka ji koya? Ka ji irin abubuwan da take faɗa ko? Saboda ita bakinta in za ta faɗi magana kwata-kwata ba ta samun linzami.
In dai a wannan zuri'an ne, wallahi biki sake juya mu ba, dan mu mata ba sa juya mu. Da a ce igiyar auren ki hannu take yau da kin ga aiki da cikawa. Mu zaki wa fitsara, ke ɗin banza ke ɗin wofi.
Kishiyata zai ci gaba da zuwar muku a duk ranar Asabar a tashar Al-Rahuz Film Production da ke kan manhajar YouTube da kuma Tauraruwa TV Shakallo.
Kishiyata.